وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
14, muna musu addu'ar Allah ya sa sun yi na tsoron Allah. A taƙaice, wannan makaranta tamu mai albarka, Markas Tahfizul Qur'an, da take wannan gari, tsohon garin Zara, an fara ta a ranar 13 ga watan 11 2011, yau kimanin shekara 14 kenan. An fara ta a wato ainihin babbar islamiyya ta wannan gari namu. Aran ajujuwa guda biyu aka fara da ɗalibai guda biyar, wanda a wannan lokaci kafin a ƙare term ɗin, mun fara da mutum biyar, kafin a ƙare da term ɗin suka kai wajen su 19 a wannan masallaci mai albarka, a jikin masallacin Juma'a. To, an ci gaba da karatu a wannan aji biyu da aka ara mana a wannan islamiyya ta wannan makaranta. Muna nan, muna nan, sai wato ainihin Alhaji Hamisu, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda dama da shawararsa da shawarar wato Malam Isa da sauran dai a manya-manya su dakta, aka ce a fara a nemi aron wannan guri, aka fara. So daga nan sai Alhaji Hamisu ya ba mu aron wato ainihin inda ake a yanzu, tsohuwar makaranta kenan. Aka ci gaba da wato ainihin karatu a wannan waje har zuwa yanzu. To, ana cikin yin wannan karatu, alhamdulillah, shi Alhaji Hamisu bayan ya ba mu aron wancan waje, sannan kuma ya ƙara mana da fulotai guda biyu a cikin wannan gari mai albarka, wanda waɗannan fulotai guda biyu da su aka wato ainihin haɗa aka sayar. Sannan kuma shugabannin wannan makaranta aka ci gaba da gwagwarmaya har aka samu wannan waje. Wannan waje, kamar yadda ake gani, shine sabuwar makarantarmu ta boarding Tahfizul Qur'an. Aka ci gaba da gwagwarmaya akan haka. So alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya mana wannan ni'ima, don samun wannan waje a ba ƙaramin a babban abu ba ne. Allah ya saka da alkhairi. Sannan a waɗannan an ci gaba da wato ainihin samar da ɗalibai mahaddata Alƙur'ani a wannan makaranta, kamar yadda na faɗa, kimanin shekara 14 kenan daga wancan lokaci zuwa yanzu. Muna da hafizai na Alƙur'ani wanda suka cimma mutum 60, daga 57 zuwa 60. Waɗannan mahaddata ne kyankyan wanda ba ma jin shakkunsu, wanda waɗannan mahaddata duk inda ake wata gwagwarmaya ta Alƙur'ani ko musabaka ko tahajjudi ko ƙiyamun laili, duk wani abu da ake yi, insha Allahu waɗannan mahaddata da muka faɗa suna nan ana gwagwarmaya da su, mutum 60. Sannan waɗanda kuma suka samu izu 40, suka samu izu 30, suka samu izu 50, wannan aƙalla sun kai mutum 100 da wajen 30. Saboda haka yan uwa, wannan ba ƙaramin babban alkhairi ba ne. Duk wanda da sa hannunsa ya dasa aka yi wannan babban alkhairi, to gaskiya sai dai wato ainihin a jinjina masu. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma yan uwa, kamar yadda na faɗa, waɗannan hafizai a yanzu haka wato akwai injiniyoyi a cikinsu, akwai waɗanda yanzu sun gama digirinsu, akwai waɗanda suke yanzu 'yan kasuwa ne bayan wato ainihin sun yi wannan karatuttuka, suna nan ana ta gwagwarmaya da su. Sannan daga cikinsu akwai waɗanda su ma sun je sun buɗe wato makarantun nasu, suna ci gaba da irin wannan tsarin da wato ainihin muke yi. Saboda haka wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce a wannan gari da ma addinin Musulunci baki ɗaya. Sannan idan na fara daga ɓangaren wato ainihin nasara da muka samu, nasarori da muka samu, kamar yadda muka faɗa, sun haɗa da waɗannan ɗalibai da muka samu, aƙalla mutum sama da 50, 60, sannan da kuma waɗanda suka samu wani kaso Wajen sama da 130. Wannan babban nasara ce. Sannan nasara ta gaba shine wato kimsawa ɗalibai tarbiyya ta addinin Musulunci a wato ainihin a cikin zukatansu. Insha Allah za ka ga ɗalibanmu duk inda ka je za ka ga sun fita daban wajen tarbiyyarsu, wajen tunaninsu, wajen ƙoƙarinsu. Wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Daga cikin wato ainihin nasarar da zan daɗa ƙirgawa a cikin waɗannan ɗalibai namu na wannan boarding, akwai wannan sun je sun yi musabaka har ta ƙasa sun je, har kujera ta ainihin ƙasa sun je a wannan wato ainihin a wannan makaranta tamu. To saboda haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Sannan daga cikin nasara, wato samar da muka fara a cikin wato aji biyu, muka koma aka ba mu arancen wato ainihin tsohuwar makaranta, sannan kuma muka dawo nan, gashi mun samu waje, babban waje ne wannan, shi ma muna ƙirga shi daga cikin wato ainihin babban nasara da muka samu wato ainihin a wannan tafiya tamu a wannan makaranta mai albarka. Saboda haka yan uwa masu girma, ina ƙara nuna mana cewar lallai a ci gaba da ɗaurewa Alƙur'ani, a zage dantse wajen wato kulawa da 'ya'ya akan su yi karatun Alƙur'ani. Idan suka yi karatun Alƙur'ani ɗin nan, idan kasuwanci za su yi, za ka ga yadda za su samu wato ainihin ilimi da basira akan kasuwancin. In karatu za su yi na zamani, za ka ga cewar irin ƙwarewar da suke samu a cikin wato ainihin a karatukansu na zamani. Kuma daga cikin nasarar da muke da zan daɗa wato ainihin na daɗa hararowa shine waɗannan ɗalibai namu ba iya na Najeriya ne kawai ba. Muna da ɗalibai daga Sudan, muna da ɗalibai 'yan Nijar a yanzu haka da nake maganan nan, muna da ɗalibai daga wato ainihin Kamaru da Chadi, duka a yanzu a waɗannan wato ainihin a wannan makaranta tamu mai albarka. Daga cikinsu wasu sun yi wato ainihin karatu, wasu sun haddace, wasu ma da su za a yi wannan sauka. Wannan nasara ce babba. Sannan idan ka wato ainihin a cikin Najeriya ɗin, state state da muke da ɗalibanmu suka yi musharaka yana da yawan gaske, kama daga Adamawa, mutanen Adamawa wanda suka yi haddar Alƙur'ani a wannan makaranta suna da yawa. Sannan mutanen Jigawa, mutanen Bauchi, mutanen Yobe, sannan in kai wajen wato ainihin Sokoto da Kebbi, duka muna da ɗalibai waɗanda sun zo sun yi gwagwarmaya, wasu sun samu karatun Alƙur'ani cikakke, wasu kuma sun samu abin da suka samu. Sannan uwa uba kuma ita Kano ɗin, cikin garin Kano ɗin, to wannan kuma wato ainihin ba zai ƙirgu ba. Muna fatan Allah Subhanahu Wataala ya saka da alkhairi. Sannan yan uwa, zan tsaya ɓangaren wato ainihin nasarori, sai ɓangaren wato ainihin matsaloli, wanda kusan duk abin da aka ƙirga wato ainihin nasara, to kuma sai an samu matsaloli waɗanda suke dama kafaɗa da kafaɗa suke tafiya. Saboda haka ɓangare na wato ainihin matsalolin da muke fama da su a wannan makaranta, na farko wato akwai a rashin biyan kuɗin ɗalibai, wasu daga cikin ɗalibai. Kowa ya sani boarding ba irin kamar day ba ce. Ita boarding, daga ɗalibi ya shigo makaranta, ko an biya masa kuɗi ko ba a biya masa kuɗi ba, dole ne makaranta ta kama ɗawainiya da shi. To gaskiya wasu gaskiya suna biyan kuɗi a kan lokaci, amma wasu ana ɗan samun ja in ja da su. So saboda haka wannan matsala ce da za a biya kuɗi lokaci guda, a je a yi musu cefane, a ci gaba da yin abin da ya kamata, to za ka ga ba za a ke samun wasu ƙare-ƙaren price ko wasu matsalolin ba. Wannan matsala ta ɗaya kenan. Sannan matsala ta biyu ita ce dangane da cirewa ɗalibai da ake yi ba tare da an shawarci hukumar makaranta ba. Za ka ga idan mahaifi zai sa ɗansa a makaranta, zai biyo duk dokokin da ake bi na wato ainihin tsari ya bi ya gama. To amma idan lokaci ya yi zai cire ɗansa, kawai sai dai ku ga shiru kawai, sai dai ku ga shiru. To wannan abun gaskiya baya yi wa makaranta daɗi. Saboda me? Saboda akwai shawarwari da ya kamata wanda za a ba wa wato ainihin iyaye, ko da waɗannan wanda suka yi sauka ɗin nan. So dole akwai zama da aka yi da su, Aka ba su shawarwarin yadda za su ci gaba da karatuttukansu a sauran abubuwan da za su yi wato ainihin a gaba. To amma idan kawai sai wayar gari aka ga ba mutum, wani ya yi izu 50, wani ya yi, kai akwai mai 59 ma a makarantar nan, kawai sai muka ga ba mu gan shi ba. Kuma sai ka ga da yawa wani zubin idan an cire yara ɗin nan, sai ka ga alaƙar ma kusan yankewa take yi. To gaskiya wannan ma ba shi da daɗi, yana ɗan ɓata wa mutane rai, musamman a ce an yi zama shekara da shekaru ana koya wa ɗanka Alƙur'ani da tarbiyya da sauran abubuwa na addinin Musulunci. To daga lokacin da ka cire ɗanka, shikenan kuma sai alaƙa ta yanke da kai da malamai da sauran hukumomin makaranta. To gaskiya wannan shi ma matsala ce wacce take ya kamata iyaye a kula. Duk wanda ya koya wa ɗanka karatun Alƙur'ani, gaskiya an ƙulla alaƙar da take ya kamata ta zama ta ɗore gaba ɗaya. Amma sai kaga kawai shiru, ya kawo lokaci ya yi ya ɗauke, shi kenan ba wani sauran wata alaƙa. To wannan shi ma yana da kyau 'yan uwa iyaye mu gyara wannan. Sannan abu na ƙarshe dangane da matsalar da zan nake faɗa shine ɓangaren inda muke karatu. Kamar yadda na faɗa, a cikin nasara samar da wannan wajen nasara ce. Wanda da muna karatu wato a ainihin aji biyu, muka koma aka samu bawan Allah Alhaji Hanus ya ba mu wancan makaranta wacce take muke karatu tun daga farkon abin da har zuwa yanzu. To matsalar da muka samu da muke da ita shine a nan zai fi sakewa, ga ajujuwa nan ga komai, to amma ba mu da kicin, ba mu da store, ba mu da wajen mai gadi da sauransu. Sannan ga sauran gine-gine da ba a yi ba. Kuma kowa ya san wannan makaranta community ce, ba wai ta mutum ɗaya ba ce. Duk wannan gine-gine da aka ga an yi, wallahi duk bayin Allah ne suka haɗu suka yi. Shugabannin wannan wato ainihin makarantar, ƙoƙarin da suke suna bakin ƙoƙarinsu wajen nuna mutane ayyukan da za su yi na alkhairi. Wanda ya katangar nan daban ne, wanda ya wannan blocks ɗin daban ne, wanda ya masallacin nan daban ne, wanda ya ƙara wannan katangar ya sa waya daban ne. Haka in ka zo wannan foundation ɗin, haka mutane suke ta wato ainihin sa alkhairansu a cikin harka ta Alƙur'ani. To daga cikin matsalar da muke fama da ita shine can a ciki muke karatu, a ciki muke sallah, a hall ɗin muke ake kwana. Ɗalibai su kwana, su yi sallah a wajen, su yi kuma karatu a wajen. Ko shakka babu, daga cikin tsari na karatu wanda ɗalibi zai samu nutsuwa ya ji gamsuwa, so akwai wajen karatu daban, wajen kwana daban. To amma wannan shekarun da muka sharo na faɗa, shekara 14 a haka muke, ba don mun samu wani wannan wajen ba. To saboda haka a nan nake kira ga 'yan uwa da sauran waɗanda suke da hannu da shuni akan su taimaka wa Alƙur'ani, su taimaka a kula da wannan waje, a ƙarasa abubuwa na alkhairi. Ba san iya wanda zai yi ba alkhairin da aka dasa ba. Idan ka dasa alkhairi, ba san iya wanda zai amfana ba. So wannan, 'yan uwa, shine a taƙaice a nasarori da matsaloli na wannan abubuwa na wannan makaranta da na lissafo. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka halarci wannan waje, Allah Ta'ala ya sa musu a mizaninsu. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Muna kowa marhabin da zuwa wannan waje. Saboda ƙurewar lokaci zan tsaya a nan, ba dan matsaloli da sauran abubuwa sun ƙare ba, sai dai dan maintaining ɗin lokaci. Allah Ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan ɗalibai kuma da suka yi wannan hadda, mutum 14, Allah ya sa sun yi na tsoron Allah, iyayensu kuma Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya sa su ƙara alkhairi. Muna yi wa dagacinmu barka da zuwa wannan waje namu. Allah ya saka alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabin halin da makaranta take ciki na ci gaba da ƙalubale.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Masha Allah. Sai Salman Ibrahim shi ma ya zo ya mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله.
A takbir. Masha Allah. Sai ɗalibi Aliyu Suleiman.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am. A takbir lahu. A sai ɗalibi Abubakar Nura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء.
الفاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الأنفال، التوبة، يونس، هود، يوسف، الرعد، إبراهيم، الحجر، النحل، الإسراء، الكهف، مريم، طه، الأنبياء، الحج، المؤمنون، النور، الفرقان، الشعراء، النمل، القصص، العنكبوت، الروم، لقمان، السجدة، الأحزاب، سبأ، فاطر، ياسين، الصافات، الصاد، الزمر، غافر، فصلت، شورى، الزمر، الدخان، الجاثية، الأحقاف، الأحقاف، محمد، الفتح، الحج، الحجرات، القاف. الذاريات، الطور، النجم، القمر، الرحمن، الواقعة.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
اختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Masha Allah. Na'am, at-takbir.
بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني الرجيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، يهديهم ربهم بإيمانهم.
تعالى، وذلك بسبب رضا الوالدين، فقد قال رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم: رضا الله في رضا الوالدين، وسخط الله في سخط الوالدين. ثانيا، أنه سبب في تحقيق القرب من الله عز وجل. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: إني لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدين. ثالثا، إن بر الوالدين عمل عظيم عند الله، إذ أن الله تعالى قرن بر الوالدين والإحسان إليهما بالإيمان به وتوحيده، وذلك لعلو شأنهما وعظيم مكانتهما في الإسلام، فقد ورد ذلك في القرآن في غير ما موضعه، ومن قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقوله أيضا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. هذه بعض الفضائل المترتبة على بر الوالدين، ونسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن يقومون بحقهما كما أمرنا. بارك الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله. زميلكم أخوكم في الإسلام عبد الله بن الله.
Allahu akbar, da Allah ya masa kabbara.
Ga su nan manyan iyaye da yara wanda na sani da wanda ma ban sani ba, manyan malaman mu Usman Jauro da malamai wannan makaranta mai albarka, ɗalibai masu sauka ko in ce masu hadda, domin an ce masu sauka shine saukar da ake yi ta zuku a sauke Ƙur'ani a iya karanta shi kawai. Wannan masu wato hadda kenan, walimar masu hadda Alƙur'ani wanda Allah ya azurta su da wata baiwa wanda ba kowa yake mawa ba sai wanda ya so subhanahu wa ta'ala. To su Allah ya musu wannan baiwa babba. Iyayenmu mata wanda nake so su ɗan saurara su ma, ɗalibai a wannan makaranta da mahalarta da baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokaci ba zai ba mu dama a ce za a yi bayanin dukkan abin da ya kamata a yi bayani ba a irin wannan taro na jama'a. Amma abu na farko, muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da assasa irin wannan aiki na alkhairi. Almajalisin Islami Hotoro, wanda ƙarƙashin shi duk makarantun nan suke, wanda ake karantar da yara Alƙur'ani, ake karantar da su Larabci, Ake karantar da su addini, wasu ɓangarorin da ilimi ma na rayuwa, abin da ya shafi harkar fasaha da kimiyya. Duk waɗannan makarantu an asasa su ƙarƙashin Almasi Islami Hotoro, wanda babban tunaninsa shine gina al'umma, dawo da al'umma ta dawo kan harkar ilimi, harkar Alƙur'ani. Wannan makaranta da aka kawo ta wannan gari na Zara ya rabauta da ita, arzikin gari ne na makaranta, gari ne na mahaddata Alƙur'ani. Shi yasa mun so ta zama a can Hotoro, amma sai ya zama tunda nan ne garin makaranta, sai muka ce a kawo ta nan garin makaranta. Ka san shi ɗan adam yakan wato tasirantu da abin da ake a wuri. Idan Ƙur'ani ake, sai Ƙur'ani. Idan shigantaka ake, sai shigantaka. Shi yasa za ka ga wanda suke da alaƙa da irin cikin Sabon Gari da sauran wurare marasa daɗi, sai ka ga su ma yaran wurin suna irin wannan. Domin ma su jama'ar Zara murna da ya zan a garinsu ake samar da irin wannan alkhairi. Shi mai gari ne mashi murna da dagaci cewa wannan alkhairi a yankin su ne. A yau a ce yaro 14 sun haddace Ƙur'ani, an zo an masu jarrabawa, ba wai malamansu ba, wasu daban sun zo sun karanto masu Ƙur'ani, an jawo can, an jawo can, an jawo, an tabbatar haddan nan ba ta je kana yi ka bace, hadda ce ta gaske. Kai wasu su ma ba da tahajjud da aka mana tarawih da su aka yi. Ka san ko ba za ka wuce ka ja sallah ba sai hadda ka ta nuna. To mun farin cikin da nake da godiya ma Allah, wannan alkhairin ya zama ta sababin mu ake samun shi. Duk abin da yake na alkhairi aka yi shi da kai, to kana sa rai kai ma kana da lada. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wannan aikin alkhairi. Sannan ina godiya ga iyaye na waɗannan yara, da yadda zamani ya zama inda ya kai cewa boko kaɗai muka sa gaba, muna jin shi kaɗai ne zai kai mu tudun mun tsira. Suka haƙura suka kawo su wannan makaranta, suka aje su, suka haƙura da bokon. Ba wai nan ba za a je a yi boko ba. Waɗannan yara yanzu duk ba su wuce su tafi su bazama kuma su karanta boko kuma su fi kowa sanin bokon ba. Saboda me? Sun sami foundation na Alƙur'ani. Shi Ƙur'ani mabuɗi ne, in ka san shi, duk wani ilimi da za ka yi zai zama maka sauƙi. Ai muna nan da yaran suna nan da suka yi hadda suka saukan, kuma suna nan a ɓangarori na rayuwa daban-daban. Sun yi Ƙur'ani kuma sun tafi sun je su ne harkar sciences, harkar medicine, harkar engineering, duk waɗannan abubuwan suna nan ba a basu a baya ba. To iyaye, ina muku murna da godiya gare ku da kuka haƙura. Wannan zamanin bai ruɗe ku ba, kuka haƙura da 'ya'yanku, kuka rabo da su da gidansu, suka zo suka tare a nan, ba don komai sai don su sami Alƙur'ani. To ina taya ku murna bisa wannan babban wato alkhairi da Allah ya yi maku. Ba sai mun yi dogon jawabi ba kan falala Alƙur'ani da wanda Allah ya azurta da Alƙur'ani, da ku kanku da Allah ya azurta 'ya'yanku da hadda. Gida ya yi albarka a ce a gidan akwai makarancin Alƙur'ani. Wannan yara yanzu bai hana karatunsu na Ƙur'ani su bazama ba ɓangaren rayuwa. In gidanku gidan kasuwa ne, ka tafi ka fara kasuwarka, amma Ƙur'ani na nan, ana muraja'a, ana hadda. Idan gidan boko ne, ka tafi ka karanci duk abin da za ka karanta, ka zama profesa, amma Ƙur'ani na nan, kana bita shi, kana karanta shi. Kuma a gidan akwai makarancin Ƙur'ani wanda Allah zai sauka da albarka a wannan gida sababin Ƙur'ani. Domin Ƙur'ani wanda ya riƙe shi zai rabauta duniya da lahira. Wanda ya watsar da shi, ya juya mashi baya, Allah zai ƙyale shi. Yau halin da muke ciki kenan. Yaran nan da kuke gani, ku zo ku sami shugaban makaranta da ake fama da su kan riƙe waya. Wannan musibar yau da aka jarabce mu da ita, waya. Za ka ga yaro ya zo so yake a bar shi da waya. Shi ko Ƙur'ani ba zai yiwu ba tare da wata waya tare da kai. Shiga can, leƙa can, musamman wannan waya na wannan zamanin da suke da fitina a cikinsu, hotunan banza, Abubuwan lalata. Ba yanda za a yi hasken Ƙur'ani ya shiga kana harkar waya. Ku raba su da waya, in kun ga faman da ake kafin yaro ya haƙura da waya, ya mai da hankali kan tunanin shi Ƙur'ani, mafarkin shi Ƙur'ani, in kun ga faman da ake ya isa. Kuma an yi wannan ne dama ba wai da ka ba, da gangan ake hana su riƙe waya, dan ba za su haɗu ba. Ba za su taɓa haɗuwa ba. Kuma ya sa ma aka rabo da makarantar da cikin gari, kuma aka mai da ita boarding, dan ya zama yaro tunaninsa da mafarkinsa Ƙur'ani. Shi yasa wa shekara 1, 2, 3, Allah ya azurta shi, sai Ƙur'ani ya zauna. Ba da za a yi kana karanta Ƙur'ani, kana duba waya, kana chatting, kana waye, hadda ta zauna. To wannan yara, ina taya ku murna bisa wannan haƙuri da kuka yi da mu, da hana ku wannan rayuwar ta yau, da hana ku zama da iyayenku, da hana ku bacci, har suka cimma wannan nasara. Muna da 'yan baya ga su nan, wanda muke fata ku kuma ku ɗau darasi daga waɗannan yara, ku dage yadda suka dage. Ƙur'ani ne kuka zo nema, to ku tsaya ku dage, ku sanya zuciyarku akan Ƙur'ani. Na tabbatar ba abin da za ku ma iyayenku ku faranta masa rai sama da irin wannan rana ta zo, a ce kuma yau an zo za a yi bikin taya ku murna kun haddace Ƙur'ani, iyayenku su farin ciki, ku sami albarkarsu, ‘yan uwanku da masoyanku duk su farin ciki, ko kuma ku yi. Saboda haka ku daɗa zage dantse, kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku daɗa kyautata niyya, Allah zai ba ku wannan Ƙur'ani. Abu na gaba shine kira ga 'yan uwa maza da mata wanda suke nan da ma wanda za a kai masu labari. Dukkan ayyukan Majalisin Islami ayyuka ne na al'umma. Makaranta ce, masallaci ne, ba a jingina su ga kowa, a ce makarantar malam wani ko masallacin malam wani ko kuma a'a waye na wani ko na mai kuɗi wani, Alhaji wani, a'a, dukkan su kayan Allah ne, waƙafi ne, wanda ya zo ya saka dukiyarsa kansa ya yi mawa. Aikin majalisi kiyaye wannan waƙafin, kada wani ya taɓa tsammanin wata rana zai ce na shi, makarantar shi ce zai yadda ya ga dama, masallacin shi ne, a'a, dukkan abin da ke ƙarƙashin majalisi waƙafi ne na masu shi, masu shi wanda suka assasa shi. To ga makaranta nan gaban ku kuna gani, wancan makaranta da yaran su a halin yanzu ta aro ce, wanda ya bayar Allah ya saka masa da alkhairi. Yaran yau da suka haddace Qur'ani suna nan da yawa, wasu ma sun kusa saboda fitinar boko, yaro ya sami izifi 40, 30, 50, sai a ce ai ya ci JAMB, admission ɗin shi ya fito university kaza, shi kenan cak sai a ɗauke shi, bai kammala hadda ba, saboda kada admission ɗin shi lapse, sai ka ji an ɗauke shi. To irin irin su suna nan bila adadi. Wanda ya ba mu, Allah ya saka mai da alkhairi, Alhaji Hamisu Zara, wannan garin su ne, nan ɗin ma duk abin da ake da shi aka yi. Wannan gini da nake so nuna muku gashi nan kuna akan ginin kuke nan zaune. Plan ne na wannan wuri wanda muke so ku kawo gudunmawarku, ku yi ma kanku sadaka jariya, inda yaran nan za su riƙa kwana, da inda za su riƙa karatu, da inda za a riƙa dafa musu abinci, da inda za su riƙa duk tsari ne aka yi plan makaranta standard ta karatun Ƙur'ani ta hadda. Wannan wuri da muke ciki nan aikin wasu bayin Allah ne dai da kuke a kai. Ga wani nan baya da wani bayan Allah suka zo. Sanda muka wancan saukar, in ba ku manta ba, masallaci nan ne kaɗai wasu bayin Allah suka yi. Daga wancan sauka zuwa yanzu, wasu bayin Allah su kuma suka zo suka ma babansu wannan a matsayin wakafi ya rasu. To so muke kuma ku kawo taku, kai ma kanka wakafi da kanka. Yau wakafi in dai kuɗi za ka fito ka bayar cash, to ba za ka yi ba. Saboda za ka ga zafin kuɗin da raɗaɗinsu da raba su da jikinka. Amma da wata kadara taka za ka ce ka ba majalisi a zo a gina Zara, shikenan, gona ce, gida ne, wani shago ne, wasu wani abu ne na sayarwa, sai ku ga kun yi ma kanku wakafi. Amma sai ga mutum ya tara filaye sama da 100, ba zai iya ware ɗaya, biyu, uku ya bayar a je a sayar ba. Ya tara gidaje bila adadin, ya tara shaguna, ya tara kadarori na wasu abubuwa da ya aje, shi ya ciro kuɗin ya bayar zai ji raɗaɗi da zafi.
Amma da zai ɗau wannan kadarar tashi ce ga wuri kaza can a je a sayar, iyakaci a bashi rahoto, an sai da wuri, kuɗin an zo an aiki da su, ga yadda aka kashe su dalla dalla, shikenan sai ku ga muna ma kanmu aikin alheri. Amma wallahi inda muka dosa, mu ta tara dukiya, gidaje daban-daban, kadarori, ka mutu ka bar su. In ba kai sa'a ba, 'ya'yanka ma ba za su tuna da kai ba, su su maka su su bai musu arziki ba, da wannan dukiya da ka gada musu ba za su arzikin ba. Dan kila ma kai ma ba gada kai ba, Allah ne ya baka. Saboda haka nake kira dan Allah, 'yan uwa, mu yi makan mu gata. Gatan shine kai makan ka wakafi tun kana da rai, ka ciro wata dukiyarka, wata kadara ka bayar, kuma ka bibiya ya aka yi da komai, kamar yadda muke komai a nan wurin. Duk abin da aka rubuce ake yi shi, ga yadda aka yi, a baka rahoto. To muna so taro na gaba mu zo mu ga cewa wurin nan an yi gini, yaran nan in sun zo wurin kwanansu daban, wurin karatunsu daban. Yanzu tare suke, inda suke kwana nan suke kwafafa suke karatu. In ruwa ya zo a rasa yadda za a yi. To muna fata wannan saƙo ne ga iyaye da suke da 'ya'ya a makarantar nan, maza da mata, domin mata ma suna da gudunmawa wajen gina abubuwa na waƙafi. Sannan saƙo ne wanda duk ka sani zai yi, za ta yi, a gaya masu wannan makaranta tana buƙatar aiki, gini wanda yake zai zama ya wadatar da duk abin da ake so a yi cikin jin daɗi, cikin alkhairi. Kuma in kai kanka kai mawa, ba Abdullahi kai mawa ba, ba ciyaman na Bado ba, wanda kai mawa kanka kai mawa. Illa iyaka ka sa abin a ƙarƙashin kulawarsu, su kuma ba gado. Duk abin da tsari yau wane, in wane ya gaji a ɗora wane, in wane ya mutu a ɗora wane. Yau haka ake wajen kusan shekara sama da 30. To muna so wani aiki alheri ya ɗore ko bayan ba ranmu, kamar yadda wasu muke musu addu'a yanzu wanda suka tafi suka riga mu gidan gaskiya. Mu ma a riƙa tunawa da mu, ana mana addu'a, shi kenan, amma ba kayan mu ba ne. Saboda haka a isar da wannan saƙo, makarantar mu ta kwana ta Zara tana buƙatar tallafi na gaske yadda za a gina ta. Yanzu can mun yi wurin da za a yi sto na aje abinci, da inda can ƙofa akwai plan na wurin mai gadi inda za a yi ɗakin shi da sauran abubuwa duka. Muna so a kawo ɗauki, a kawo tallafi yadda wannan wuri insha Allahu za a gina alkhairin da za a yi ta cin gajiyarsa tsawon shekaru. Allah ya muku albarka. Wanda duk suka zo wannan taro, ina addu'a Allah ya ba su lada saboda girmama Qur'ani da ganin cewa shine littafin Allah. Yau da saukan nan yanzu muna ganin 'yan boko in aka yi graduation na yaro a Ingila ko Faransa ko kuma a Amerika, daga nan za a ɗau jirgi ko a biya jirgi da uwan da uban da 'ya'yan a tafi. In kai calculation ɗin kuɗin da ake kashe wannan saukar yaron na boko ne a waje, wallahi da za a kawo kashi 1 cikin 10 a wannan ya ishe mu. Miliyoyi ake kashewa kawai saboda yaro ya yi digiri, ya masters, za a je bikin saukar shi na boko. Ko sauka ce ga ta nan da ƙyar ana fama ya za a yi wannan sauka. So muka yi a ce a yi sauka ta gaske ta Ƙur'ani. Mece ce saukar Ƙur'ani? Kowane yaro a yanka mai rago. Rago ya zama duk wanda ya zo wurin nan yau ya ci nama ya ƙoshi. Amma ina da muka yi calculation muka ga kuɗin rago guda 14 iyaye a ce su kawo da kuɗin abubuwan da za a yi da wannan ababen, sai muka ga ina iyaye nauyi kila ba za su iya ba, ba za su iya ba. Sai muka ƙyala wannan al'ada mai kyau ta da wacce za a yi sauka nan makarantar Hassan Gwarzo da haka ake irin wannan ranar. Ba malamai ba, makwabta ma sai sun ci nama sun ƙoshi. Kayan ciki ne, shi ragon a rarraba ko'ina. Amma haka yau za mu tashi kamas. Saboda ne, saboda in mun ce za mu yi wannan, kuɗin da za a kashe sun fi ƙarfin mu. To gara mu haƙura, aƙalla a zo a taya yaran nan murna, mu ga fuskoki, kuma ku dube su a ciki. Wane yaro ne za ka ce wai yana makaranta akwai alamar wani abin nan? Ko waɗannan da suke a makaranta yanzu, akwai wani da za ka kalla ka ce akwai alamar yunwa tare da shi ko alamar damuwa? Fuska ta cika da hasken Ƙur'ani da imani. Kuma wannan sara sukan da ake ci da dabancin, za ka taɓa ganin wani yaran a ciki?
Me ya ja suke? Jahilci da nisantar Ƙur'ani. An watsar da su, ba Ƙur'ani ba bokon, sun zama fitina cikin al'umma. Saboda haka iyaye, dan Allah ku haƙura. Wallahi yau ba jihadin da ya wuce koya ma 'ya'ya ilimi da al'umma, babu shi. Dan ba wani jihadi da za a ce ga rundunar kafirai, ga ta musulmi, ka je ka shiga ciki ko za ka shahada, babu ita. An gama, an kace-kace da duniya a yau ne, ba mu san ko nan gaba ba. Ko wani jihadi za mu dawo waɗannan yaran mu gina rayuwarsu, rayuwa ta ilimi. Duk abin da za ka kashe, uba, ka sani sadaka ce kuma daidai ne. Ko kuma malamai, duk abin da ku ba na lokaci ku koya masu, sadaka ce, daidai ne. Wannan shi ne jihadin da za mu sa a gaba, da wannan za mu canza al'umma. Yanzu wannan suka tafi suka yi boko, ga Ƙur'ani, suka je kowane matsayi suka sami a kansu a kai, ba za su yi ɓanna a ƙasa ba, ba za su taɓa dukiya al'umma ba. Amma mutum ba Ƙur'ani, ba tarbiyya ta addini, sai boko zalla, ya je banda cuta al'umma babu abin da zai yi. Duk wani mukami da zai taka, cuta zai, saboda ba imani tare da shi. Ya sa mu dawo iyaye, duk abin da za ka kashe ma ɗanka ya karatun Ƙur'ani, ya karatun addini, ya karatun zamani, ka kashe. Ko kuma malamai ku haƙura, ko kuma al'umma ku taimaka da kuɗin da ake biya na abinci, ba ko bulo 10 ba za mu iya siye ba. Duk abin da ake na al'umma ne su kuɗin abinci na nan, inda za a kawo muku mai aka rubuta mai za a kashe dalla dalla. Wani bin ma sai an yi ciko suke iya kai tam guda. Tam guda shine wata 4. Wata 4 a ci da yaro da safe da rana da daddare. Ko kai a gidanka ka je ka lissafi nawa ne. Saboda haka mu ma Allah godiya, mu ta ci gaba da wannan iya abin da za mu a yau kenan. Duk hayaniyar da ake, ƙasa ta lalace, sara suka, dabanci da waye ne, gwamnati ba daɗi, mu mu dawo mai wannan shi kenan. Allah kuma ka gyara mana. Allah ka sanya Alƙur'ani ya zama gatanmu. Allah ka gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka dawo da zukatan masu kuɗinmu, su yi ma kansu gata, su yi abin da zai amfane su. Mun gode haɗin kai da ake ba mu mai gari da sauran dukkan jama'a na wannan unguwa da makwabta da 'yan uwa da wanda suka taho daga nesa. Na so yaran nan kowane ya faɗi daga garin da yake, sai zan ba su faɗi ba. Da muka zo jiya rehearsal a nan, mun ce kowane yaro ka yi karatu ya faɗi daga inda yake. Ba 'yan Kano ba ne kaɗai, akwai 'yan Bauchi, akwai 'yan Yobe, akwai 'yan Kaduna, akwai 'yan ina ne, daban-daban suka zo su yi amfana da wannan alkhairi. In za ka shuka alkhairi, shuka shi da kowa ya zo amfana. Saboda haka ba a yi wannan ba, amma kun gan su nan, da ganin fuskokin su za ku san ba Kanawa ba ne dukansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Babu wani littafi bayansa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga bayinsa. القرآن الكريم هو كلام الله المنزل على قلب رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، المتعبد بتلاوته، المهتدي بأقصر السور فيه، المحفوظ بوعد من الله بحفظه. Alƙur'ani littafi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga bayinsa. A cikin bayarwarsa kuma ya zamanto wanda suke a ainihin suke ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa. Da wannan ne Alƙur'ani yake da falala sama da kowane littafi. Ba iya Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ba, ya saukar da Zabura, Attaura, Injila da sauran annabawa da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa Alƙur'ani ya zama komai falala? Saboda an saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi Muhammad shi ne wanda Allah ya fi so sama da dukkan annabawa. Dukkan annabawa. Kuma ya fifita al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama da sauran al'ummomi da suka gabace su. Don haka kenan Alƙur'ani yana da falala tashi ta musamman sama da sauran littattafai. Tare da cewa Alƙur'ani duk wanda shi ne littafin da Allah ya saukar da shi, kana karanta shi kana samun lada. Da kuma shi ake bauta wa Allah. Babu wani littafi kenan wanda za a yi at-ta'abbud bi tilawatihi sama da Alƙur'ani.
Ga wannan ne Alƙur'ani yake da falala, kuma mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya azurta mu daga cikin ahlul Qur'ani. Ko da yaushe ina gaya wa 'yan uwa, duk mutumin da yake son duniya da lahira shine ya rungumi Alƙur'ani. Wallahi duk abin da kake nema, a da lokacin da muna wannan makaranta, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi da malamanmu, ba za mu taɓa mantawa da su ba har mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba don kuma ba, a lokacin da muke yin shi, wallahi ne muke an takura mana. Musamman Malam Isa Zara, kowa ya riga san shi. Ba mu da wasu ranaku da muke samun lokaci, ainihin muke ɗan wasan mu da wasu abubuwa irin ranar Alhamis ko Juma'a. To shi wannan ranar ma bai barta ba. Shi so yake ko da yaushe ya zamanto yana ganin ɗalibi yana tattauna abin da ya shafi Alƙur'ani. To a wannan lokacin gaskiya mun ji babu daɗi, amma daga baya, musamman bayan tafiya ta Sudan, abin da ya fi ainihin ya taimaka mini wajen samun karɓuwa wajen mutane, Alƙur'ani yana ciki. A duk wanda ya san tarihi ko yana jin labarai abin da ya shafi ƙasar Sudan, suna faddala abin da ya shafi Alƙur'ani. Duk wanda aka ce wannan mahaddacin Alƙur'ani ne, suna faddala shi akan kowane mutum sama da wannan. To gaskiya alhamdulillah, bayan mun yi san mun yi tunani akan irin abin da malamanmu suka taimaka mana da shi na hadda Alƙur'ani, sai muka gane cewa idan gata aka dinga mana a wancan lokacin, lokacin da mu ainihin ba mu fahimci rayuwa da take ba. Kuma ina gaya wa mutane, duk mutumin da yake son albarka ko me ya tunkara a rayuwa, abin da ya shafi karatu ne ko kuma ya shafi kasuwanci ko kuma wani abu wanda ya shafi siyasa, ya tunkari Alƙur'ani kai tsaye. Idan na ce siyasa, ba ina nufin siyasa kawai irin tamu wacce ake yi a ƙasar mu ba, a siyasa a taƙaice shi ne yani a abin da ya shafi siyasa, siyasar ya zamanto mutum zai tsarkake ta, shi ne ya san Alƙur'ani ɗin. Idan ka san Alƙur'ani, siyasar ka da kake yi a yanzu za ta bambanta da wacce mutanenmu gama gari suke yi. Hakan nan Alƙur'ani zai taimake ka wajen kasuwancinka. Ka dinga jin ko da yaushe in ba karanta Alƙur'ani ba, ka jin daɗi. In kana karanta shi, wannan zai taimake ka a duk lokacin da ka ji kana son ka aikata wani abu na alkhairi a rayuwarka, zai taimake ka matuƙa gaya. To don haka, min fada'il al-Qur'an shine qala subhanahu wa ta'ala: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun."
Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayina na dagacin Zara, ina wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai godiya da jinjina da farin ciki kasancewa wannan abin alkhairi ya kasance a gundumar da nake wakilta. Ba abin da za mu Allah in ban da godiya. Kuma wannan abu ya faru a cikin zamanin da nake mulkin ƙasar Zara, da Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan makaranta a garina. Kamar yadda coordinator yake faɗa, Dr. Abdullahi, tabbas shi ya faɗi, da mu muka faɗa sai a ce son kai muke. Zara gari ne na mahaddata Alƙur'ani. Duk inda muka je muna alfahari da wannan. Ba kowa ne ya lamunce mana ba, Allah shi ya lamunce mana, da kuma taimakon iyaye. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ɗalibai da Allah ya ba su, Allah Ubangiji ya riƙa musu. Allah ya sa su yi amfani da shi. Allah Ubangiji ya sa ya zama takin ko kuma ce da tsani na kai su ga gidan rahama da su da iyayensu. Mun ji abin da shugaban makaranta ya faɗa, akwai matsaloli. Muna kira ga iyaye, duk da dai mun san cewar malamai ba biyan su ake ba, Allah shi zai biya su. Don Allah, don Annabi, duk lokaci biki na biyan kuɗi, san kasancewar rayuwar ga yadda take, a dai dinga kamantawa, domin nauyin da Allah ya ɗora mana, wasu bayan Allah suka sadaukar da lokacinsu suka ce za su yi. To ya dace mu ma mu tsaya mu duba mu gani duk abin da ya kama na haƙƙinsu daidai gwargwado, mu daure mu sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora mana. Yadda muka zo lafiya, Allah mai da mu gidajen mu lafiya.
Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Zuri'o'inmu Allah ya musu albarka. Da wannan nake cewa wannan ɗalibai guda 14 na ba su naira 50,000. Allah ya saka da alkhairi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم
الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما
الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل، يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض، أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
صدق الله العظيم.
Masha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Masha Allah, alhamdulillah.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته ما دلهم على موته إلا دابة الأرض، إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Na'am. Masha Allah. Yanzu kuma za a shiga.
آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan ɗalibai, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
‘Yan baya su ma Allah ya ci da su.
Amin.
Shugabanninmu, iyayen ƙasa, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa su wanye da duniya lafiya, Allah ya ji kan mahaifa magabatanmu, mu ma Allah ya saka mana da alheri.
Amin.
Malamai da suke wannan ƙoƙari su ma Allah ya saka musu da alheri. Wanda suke kawo tallafinsu domin gina makaranta, Allah ya karɓi wannan sadakar jariya da suke yi. Wanda ba su yi niyya ba, Allah ka karfafi zuciyarsu su ma su yi niyya. اللهم تقبل منا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عندك يسير. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما.
آمين.
اللهم لا تجعل منا ولا معنا ولا فينا شقيا ولا محروما.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا